Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa, mutane.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Amerika da kuma Saudi Arabia da sauransu. To, kamar kullum, ba tare da bata lokaci ba, mukan kawo muku wannan shiri a daidai wannan lokaci. A yau muna da wani babban bako wanda a idaniyarku wa'yansu ba bako ba ne a idansu, don ya taɓa gwagwarmaya da kuma ba da gudunmawa musamman a wannan lahiya ta Najeriya, wanda kuma ake kira da Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, wanda Excellency ne, tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda sananne ne wajen ba da gudunmawa musamman kan harkokin kula da al'umma da kuma ciyar da ƙasa, musamman wannan ƙasa ta Najeriya. To, ranka daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, a gurguje, a ranka daɗe, masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillahi, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda a haife ni a garin Anka, a karamar hukumar ta Anka a jihar Zamfara. An kuma na yi makaranta ta firamare da sakandare a can garin Anka, wanda na je Jami'ar Bayero ta Kano bayan na yi karatu na shekara ɗaya a Sokoto, da kuma na je Bayero na yi karatu na digiri na farko. Na je jihar Borno, Maiduguri, na yi aikin bauta ma ƙasa na shekara ɗaya. Na zo na fara aiki ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto a sashen tattalin arziki. Na zo na koma Bayero University ta Kano, Jami'ar Bayero ta Kano, na yi digiri na na biyu duka akan sashen tattalin arziki.
Arziki.
Bayan na ƙare, na dawo jihar Sokoto ina aiki. Daga nan na samu aiki a Eko, Lagos, babban birnin tarayyar Najeriya a wannan lokaci, a ma'aikatar samun mutane aiki da ake kira NDE. Daga nan na koma Babban Bankin Najeriya, da yayin da aka mai kai da hedikwatar Najeriya ta dawo Abuja, babban birnin jiha ya koma Abuja, na dawo Abuja a Babban Bankin Najeriya, sashen sai da kuɗaɗen ƙasashen waje. Bayan ina na yana aiki shekarar 1993, na koma jihar Sokoto. Na ci gaba da aiki na jihar. 1996 aka yi jihar Zamfara aka kirkiro ta, muka koma Zamfara har na zama babban sakatare. 1998 na shiga siyasa. 1999 aka zaɓe ni gwamnan farar hula na farko na wannan jiha. Aka sake zaɓe na karo na biyu shekarar 2003. Sannan 2007 da na ƙare shekara 8 inda aka zaɓe ni a jihar Zamfara gwamna, na aka zaɓe ni sanata, wato ɗan majalisar dattijai, karo so uku.
So uku.
Wanda na ƙare shekarar 2019.
Ikon Allah. To, ranka ya daɗe, ganin irin gwagwarmayar da ka shiga ka fita.
Wanda ba kowane ɗa namiji ba zai shiga irin wannan gwagwarmaya bai tare da samun nasara akan ayyuka. To, kasancin ayyukan duk da ka faɗa wanda ya shafi al'umma ne. A kafin mu tsunduma cikin harkokin siyasa ko kuma harkokin gudanar da mulki, a menene ya ba ku sha'awa, ranka ya daɗe, har kuka ga cewa ya kamata ku shiga a dama da ku wajen gudunmuwar ba da taimakon al'umma?
To, lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa na ƙare jami'a, na fara aiki, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa na samu aiki ma'aikatar kuɗi da tattalin arziki. A wannan sashen har aka zo na kai aka bani babban darekta na wajen tallafa ma al'umma. Na hito da wani tsari na rabawa mutane motoci a fannin ƙungiyoyin. Akwai wata ƙungiya ta direbobi da ake kira NURTW.
Masha Allah.
Na fito da wani tsari, gwamna ya ba da approval, ya amince, aka so musu motoci da bus bus da ƙananan motoci aka raba musu. Nan ne na fara mu'amala da al'umma kamin a koma jihar Zamfara.
Al'umma.
Da aka koma jihar Zamfara, aka bani babban darakta na ma'aikatar hila da gidaje, wanda duk hilayen da aka raba shekaru 3 na farko na gwamnatin jihar Zamfara, ni na raba su.
Ikon Allah.
Da kuma ba da dama a yi gine-ginen da aka aiwatar da na gwamnatin jiha da kuma na al'umma.
Na'am. To, baya ga irin wannan ayyuka da kuma riƙe wani gurbi ko gurabu da ka yi musamman wajen gudanarwa kan harkoki na al'umma, ya aka yi ka wayi gari ka tsunduma cikin harkar siyasa?
To, 1997 ƙarshen shekarar, ina zaune a ofis, aka aiko cewa gwamna yana nema na. Lokacin ina babban sakatare. Na je na same shi, sai ya ce wa na sani a fadar shugaban ƙasa a Abuja? Na ce ban san kowa ba.
Ikon Allah.
Sai ya ce mani to an aiko daga fadar shugaban ƙasa, lokacin Janar Sani Abacha shine shugaban ƙasa, cewa ana nema na a Abuja, Gobe da ƙarfe 8:30 na dare.
Ikon Allah. Abuja. Ikon Allah.
Ya bani dama na tafi. Ina zuwa na je inda aka ce in zo, ya bani adireshi. Na je wani gida ne na inda ake ce ma gidan mai ba da shawara fannin siyasa na Janar Sani Abacha, Alhaji Sule Yahaya Hamma.
Siyasa, na'am. Masha Allah.
Mutumin Kano ne. To da na sami na je wurin, sai na samu mutane da yawa wurin suna jira, har aka kai ga kira na. Da na shiga sai na samu shi Alhaji Sule Yahaya Hamma, na samu Major Hamza Al-Mustapha, tsohon mai tsare shugaban ƙasa, shi Janar Sani Abacha. Sannan na samu Janar Jeremiah Useni, shi kuma yana minista na a Abuja a wannan lokaci. Da na shiga sai shi Sule Yahaya Hamma ya ce mani an yi bincike a jihar Zamfara, an gano cewa ni jama'a suna sha'awa yi masu jagoranci, don haka ana son je in takarar gwamna a jam'iyyar DPN.
A lokacin.
A lokacin, don lokacin akwai jam'iyya guda uku, da DPN, da UNCP da GDM.
Da GDM.
Sai na ce mashi ranka ya daɗe, a Zamfara UNCP ta fi ƙarfi. Ce a ba ruwanka da wannan, a DPN za ka yi takara kuma insha Allah.
Wato ba a duba mafi rinjayen.
Eh, aka ce za tsarin su ne na gwamnati.
Ikon Allah.
Na zo aka ce in je in sami wani Alhaji Salih Hassan, shine shugaban jam'iyyar DPN a lokacin na ƙasa. Na je wuri ne ya bani form da safe, na je gida na cika. Ran da na kawo form ɗin cikin shekarar 1998, sai ina cin abinci a Shagalinku ƙarfe 11 na safe, sai na ji sanarwa cewa Allah ya wa shi shugaban ƙasa rasuwa.
Allahu akbar.
To bayan na koma gida, Abdulsalam Abubakar ya hau mulki, ya hito da tsarin siyasa na APP da PDP da wasu jam'iyyu. Sai na shiga APP, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa aka zaɓe ni gwamna.
Ikon Allah.
Wannan shine farkon shiga ta siyasa.
Na'am. To a ranka ya daɗe, duba da yadda dama gabanka bai faɗi ba da aka kira ka ko kuma aka aika ma goron gayyata na ganin cewa shugaban ƙasar Najeriya a lokacin na buƙatar ganin ka. To ya ka ji da kwatsam ka zama gwamna a Zamfara?
Bayan an bani fom na zo na fara cika na DPN. A wannan lokaci ina ta mamaki, yau gashi na zo zan yi takarar gwamna wanda ban taɓa tunani a rayuwa ta zan yi takarar gwamna ba. To amma bayan shi Abacha ya rasu, ina cin abinci ana cewa rasu, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce gashi na ga maganar gwamna kuma amma ta koma. Nan take sai na ce ai Allah subhanahu ta'ala shi ke ba da mulki, kuma shi ya nuna, shi ya sa ni ga wannan hanya din sosai. Tun daga lokacin sai na ci gaba da riƙe Ubangiji na subhanahu ta'ala, shi ke ba da mulki, kuma na dogara gare shi. Shi yasa duk wani mukami da na samu ko na nema, ina neman shi ne wajen Ubangiji na. Sannan kuma ba na alfahari iyaka ko duk farin cikin da nake da shi sai in mai da shi wajen gode ma Allah subhanahu ta'ala, domin ba ƙarfi na bane, ba dubara ta bace, ba hikima ta bace.
Gaskiya ne.
Na ɗauki tsarin Allah subhanahu ta'ala ne shi ya bani wannan mulki.
To Excellency, da ka riƙe gwamna a Zamfara, mutane sun yi ban mamaki kuma sun ga ban al'ajabi, musamman a tarihin Najeriya babu gwamnan da ya kawo wato ire-iren tsarin da ka kawo musamman a jihar Zamfara, wanda kuma dalilin ka ne wasu jihohi a arewacin Najeriya suka yi koyi da irin ɗabi'unka, wanda kuma asali ya nuna akwai wato 'yan Hizba a jihar Kano, wanda kuma yanzu haka a jihar Zamfara ita ce musabbabin asasa ta, kuma dalilin ka aka samu bunƙasar su wa'annan mutane. Ya aka yi ka samu nasabi na ire-iren wa'annan abubuwan, tunda a lokacin ka bincike ya nuna an yi zaman lafiya a Zamfara, babu tada rigima, babu tashin hankali? A wani kadi ka bi na ganin cewa ka da mutanen Zamfara daidai da yadda suke?
To, ka san shi musulmi duk tsarin rayuwarsa, inda yana karatu yana sauraron wa'azi, to zai gano cewa ba wata rayuwa da za shi ko tashi shi kadai ko shi da iyalansa ko wata kujerar mulki da Allah zai bashi face sai ya yi amfani da wannan tsari na Allah subhanahu ta'ala. Shi musulmi dama wajibi ne gare shi duk matsayin da yake, ko da abu ne na shi kaɗai wanda ya shahe shi, duk abin da zai sai ya bincika ya ji mai Allah subhanahu ta'ala ya ce, mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan shine tsarin shari'a ta musulunci, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bin Alkur'ani mai girma. So ba wani tsari ne sabo ba, tsari ne wanda aka ɗabbaka tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya zo da tsarin musulunci. Don haka mutane ne ba su fahimci ita rayuwar siyasa a cikin musulunci ana kiranta ma'amala. Shi addinin musulunci na da fanni biyu, fannin ibada da fannin ma'amala. To wannan fannin ma'amala ɗin na ibada duk shine ake kira siyasa. Yanda za ka zauna da Ubangijinka, yanda za ka zauna da iyayenka, da iyalanka, da sauran al'umma misakai. Ba abin da Allah subhanahu ta'ala ya bari bai ayyana ba cikin Alkur'ani, kuma babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna ba. Saboda haka ni da aka zaɓe ni ina gwamna, a matsayin gwamna, dama kamin wannan lokaci ni a rayuwata ina tunanin maganar shari'a ba za a yi wani abu ba bisa ga wannan tsarin shari'a musulunci.
Allahu akbar.
To Allah ya taimake ni, na zo na ce zan yi shari'a. Akwai lokacin da aka zo ana wa'azi, shine sai wani malami ya ce, to ranka ya daɗe, Allah ya baka mulki kuma ka ce za ka yi shi bisa ga tsarin shari'a musulunci. To a cikin Alkur'ani Allah subhanahu ta'ala ya riga ya faɗa maka aikin da za ka yi a cikin Qur'ani. Ya ce allazina in makkannahum fil ard aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur.
Allahu akbar.
Wato lokacin ne ni kuma da na fara ma'aikata addini, sai na hito da hukuma ta Hizba, na hito da hukuma ta wa'azi, na hito da hukuma ta masallatan Juma'a, na hito da hukumomi iri daban-daban da musamman malamai wanda yake akan wannan da hukumar zakka da wakafi, domin bin wannan umarni na Allah subhanahu ta'ala.
Ikon Allah. Gaskiya ne.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar shi malama ya faɗa cewa ya ce kowane shugaba shina da aiki guda biyar. Na farko, ya kare mutuncin addinin al'ummarsa, ya kare mutun jinanansu, ya kare dukiyoyinsu, ya kare hankalinsu, ya kare mutuncinsu. To idan mutum ya diba wannan a musulmi, ba abin da zai a mulki ko a wani haraka ta duniya face sai ya koma ma Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Gaskiya ne.
To a haka muka zo muka wannan mulki, Allah subhanahu wataala ya taimake mu har aka kare lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske, Excellency Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura. Masu kallon mu, kuna jin babban bakonmu da muke tattaunawa da shi a wannan satin, wanda kuma kun ji irin kadin da ya biyo tun daga tushe, wanda har ya zama zakaran gwajin dafi, musamman a lahiyar Najeriya a wancan lokacin. To a ranka daɗe, a halin yanzu kana nema ko kuma akwai wata ƙungiya wadda ake ce ma YSO, wadda kuma ƙungiya ce mai yawon kara muradun al'umma, wanda kuma kai ne matushiyar wannan ƙungiya. Ko menene dalilin asasata?
To lokacin da na zo na ce zan yi takarar shugaban ƙasa a wannan ƙasa, sai na zauna ne nazari cewa to ya kamata, tunda harkar zamani yanzu akwai na'urar da ake amfani da ita wanda ake kira application, wanda za ka zo ka yi amfani da shi ka gane mutane magoya bayan ka guda nawa ne. To shine muka hito da wannan tsari. To amma amfanin wannan guda biyu ne. Na farko, in ga mutum nawa ne suke goyon bayana in shugaban ƙasar Najeriya. Na biyu, in Allah subhanahu wa ta'ala ya bani wannan mulki, kaga ina da lissafin su da adadin waɗanda suka fara nuna goyon bayan su, wanda za a fara tallafa musu, domin kamar na ce, in Allah subhanahu wa ta'ala ya bani, guri na in ga an yaƙi da talauci ga dangadan, kowa ya samu abin da zai yi insha Allah. Wannan shine maganin matsalar da muke ciki a Najeriya ta tsaro da kowace irin matsala. Talauci ne da jahilci. So zan yi yaƙi da talauci, in ga cewa kowane ɗan Najeriya ba zai kwanta da sakacin gwamnati, tare da sakacin gwamnati a ci ka kwanta baka ci abinci ba, babu insha Allah, ta hanyar tallafa ma mutane su yi sana'a ta noma, kiwo da kasuwanci. Insha Allahu za a ba su bashi cikin sauƙi domin su yi, kuma a tallafa musu domin su samu ingantaccen iri, manoma kenan, a samu taki zamani, a samu tarikitocin noma, a yi ta noma wanda insha Allah za a noma abin da za a ci, wanda kowa zai samu wadata, rayuwa ta yi sauƙi, ta inganci. Sashen ilimi shi zai kori jahilci, ilimi na addini da na boko. Kaga a lokacin da Kiristoci, ƙungiyar Kiristoci matasa na Najeriya suka na arewa, arewacin Najeriya suka zo same ni, suka nuna goyon bayan su, na nuna masu cewa insha Allahu zai ma'aikata addini cikin ma'aikatan nan da za a yi. Wannan ma'aikata addini za a yi minista sashen Musulunci, za a yi minista sashen Kiristanci.
Ɓangarenta.
Ɓangarenta. Minista biyu za ta samu, da na Musulunci da na addinin Kirista.
Ikon Allah.
Wannan zai wayar da za su aikin su, za su wayar da kan al'umma da kira gare su su ji tsoron Allah. Sannan kowane sashe zai iyaka ƙoƙarin shi ya hito da sashen da za a amfani da shi wajen ɗabbaka rayuwar al'umma ta tai akan tsarin addinin sa. Haka kuma wannan na Kiristoci shi ma su hito da wani tsarin da za su bi wanda rayuwarsu za ta tafi a sashen amin a tsarin addinin su. Shi za mu yi insha Allahu, za a ga cewa mutane sun koma ma ubangijinsu. To sannan kuma su ilimi na zamani, ba wani ɗan Najeriya matashi, mace ko namiji, wanda insha Allahu zai tashi ba tare da gwamnati ta tallafa mashi ya samu ilimi na zamani bayan Allah yadda.
To Excellency, wannan magana da kai sai ta tuna ma raɗe-raɗi da kuma tsegungumi da 'yan Najeriya ke yi ko kuma ke ciki, wanda kuma Najeriya a halin yanzu tana cikin ya za a yi ko kuma wa zai yi. Wannan ne yasa ahalin mutane sukan yi nazari yanzu da tunani da jimami nawa za su tunkara domin ya maye gurbin shugaban ƙasar Najeriya ko kuma ya assasa tsarin shi. Shi kuma yawancin mutane sukan nazari ga irin muradun da ka taho da su lokacin da ka yi gwamna a Zamfara. A yanzu wasu na cewa tsarin mulkin ba na mutanen arewa ba ne, na mutanen kudu ne, kuma ga mutanen arewa sun fito domin takara, wanda kuma shi mulki kamar yadda ka faɗa Allah ke ba da shi ga wanda ya so. Ya kake ganin wannan kalamu da 'yan kudu ke yi na ganin cewa suna tunanin kamar za ka rinjaya akan harkoki na addinin Musulunci?
To na farko, shi tsarin mulki na Najeriya babu inda ya magana kama kama.
Wannan sashe ya yanzu, wata rana wani sashe ya yi.
Gaskiya ne.
Abin da ake kira zoning babu shi a tsarin mulki na Najeriya, babu shi a tsarin mulki na kowace jam'iyya. Sannan shi dan adam, Allah subhanahu ta'ala ba shi mulki, shi dai musulmi, an yi kira gare shi adalci, ya tabbatar da cewa yawa kowa adalci, domin adalcin nan shi zai fitar da shi wajen ubangijin shi. Don haka maganar cewa ni ina musulmi ko kuma wani yana Kirista duk bata taso ba. Za a rantsar da kai da tsarin mulkin Najeriya, a ce kuma ka koyi, ka tabbatar da ka kare wannan tsarin mulki. Sannan tsarin mulkin nan babu abin da ya bari. Ya ba musulmi damar sayi addininsa, ya ba Kirista damar sayi addininsa. Sashe na 38 ya ce kowane ɗan Najeriya na da dama ya addininsa yadda ya ga dama. In ma ya ga dama ya canza addinin in yana so. Don haka ba magana ba ce wadda wajen tsarin mulkin Najeriya. Ba wanda za a zaɓa shugaban ƙasa ya yi wani abu sabo wanda ba cikin tsarin mulki ba a kai shi kotu ba.
Gaskiya ne.
Aka ce ya sa tsarin mulki, sai karanci za ka tsara tsarin mulki. Kuma kamar ne ce ma, tsarin mulki na mutane ba su san shi ba ne. Kawai jahilci. Shi yasa nake ce maka babban matsalar Najeriya talauci da jahilci. Jahilcin na hannun zamani, ilimin zamani. Mutane za ga suna da ilimi na boko, amma ba su ma karanta tsarin mulkin ba. Za ka ji dan kudu ya tashi, idan ba a ba dan kudu mulki ba, ƙasa za ta hashe, za ta yi kaza. To yanda yake kuma ya tsaya takara ko a yankin su, ba zai iya cin zaɓe a runharsa ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka siyasa ita demokradiyya maganar zaɓe ce. Ka faɗa ma al'umma zai yi maku kaza, zai yi maku kaza in kun zaɓe ni. To in su amince sai su zaɓe ka, in Allah subhanahu wataala ya rubuta kai ne. Mu musulmi ko kiristoci ma, da na zauna da kiristocin na matasa, sai kai suna cewa Allah shi ke bada mulki.
Gaskiya ne.
To musulmi ya ce Allah shi ke bada mulki, to kai waye ne ka ce wani bai samun shugabanci? Tunda ba hannunka yake ba. Hannun Allah subhanahu wataala yake.
Wato a tsarin ka, Excellency, kowa za ka ba shi damarsa.
Za a yi adalci insha Allah, da musulmi da kirista, kowa zai yi addinin shi yadda Allah ya ce kai shi. Idan muka yi tsoron Allah dukkanmu, sai ga Allah ya kawo mana sauƙi ga rayuwa, ya kama ya riƙa gwamnatin, ya mata jagoranci, sai ga abubuwa suna ta cikin inganci da kyau.
To masu kallon mu, kar ku manta muna tare da wato babban bakonmu, Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan Zamfara kuma tsohon sanata kuma ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a halin yanzu, wanda kuma shine babban bakonmu na wannan satin, wanda kuna jin wannan shiri, kuna ganin wannan shiri a gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wanda ke yada shirye-shiryen shi a ƙasashe na Afirka gaba ɗaya da ma makwabtan ƙasashen Afirka. To Excellency, idan muka dawo kan ɓangaren halin da matasan Najeriya suke ciki, abu ne wanda dole shugabanni su duba shi, domin a matashi yanzu kusan idan aka kasa matasa 100, cikin kashi 100 70 ba su da madogara. Sannan kuma matashi yanzu ya zama kaman ɗan jagora, zai tafi a tai da shi, a tura shi ya tai, bai san inda zai fada ba. Ma'ana matasa na cikin halin ha'ula'i. Wani ƙuduri gare ka na wannan tsari da ka taho da shi na wato takara ko kuma neman takara na shugabancin ƙasar Najeriya akan matasa?
Kamar yadda faɗi, na sha faɗa tun farko, babban matsalar Najeriya guda biyu ce: talauci da jahilci. To tsarin da zan hitowa da shi wanda matasa za su tashi su samu abin da za su yi shine, kamar na ce ma, ma'aikatar gona misali, za a hito da duk wanda ke son ya aikin noma ko kiwo, kiwon kaji ne, kiwon kihi ne, za a tallafa mashi da bashi mai sauƙi, wanda sai ya kawo tsarin karatun tsarin sana'ar da zai yi, wanda ake kira feasibility study da turanci. In ka hito da wannan tsari, ka yi jadawalin abubuwan da kake buƙata da abubuwan da za ka aiwatar, gwamnati, wannan hukuma ta gwamnati ta amince da shi, sai a baka wannan bashin, sai ka je kai sana'a. In kuma kasuwanci za ka yi, shi ma za ka hito da tsarin da za ka bi, a dibi jadawalin da ka yi na kuɗin da kake nema da kuɗin da za ka kashe da kuma yadda za ka kashe su da abin da kake son ka yi. In ya yi daidai da tsarin da ake ganin kuɗin za su dawo, sai a baka wannan bashin cikin sauƙi ka yi. Sannan in ilimi kake son ka yi, za a baka bashi Kamar yadda ake ƙasashen Turai, akwai hukumar da za mu yi wadda ake kira Student Loans Board. Wani hukuma ce wadda za ta riƙa ba da bashi cikin sauƙi, wanda duk wanda ya ƙara babban makarantar gaba da firamare, wadda ake kira secondary school, in dai ya samu takardun da za su iya sa ya shiga jami'a, to insha Allah zai jami'a a wannan ƙasa. Insha Allah za ka ga ba za ka ga matasa suna yawo ba. Wannan zaman banza ɗin da talauci shi ke kawo shaye-shayen ƙwayoyi da zaman kashe wando, kuma shi ke kawo tunanin su je su ɗauki wani mataki wanda za su ɗauka makamai ko su yi sata ko su kashe wasu mutane ta wannan hanya ba.
To Excellency, a ban katse hanzarinka ba, idan aka yi maganar ayyuka wanda gwamnatoci ke tsarawa, musamman na Afirka, gwamnatoci da dama sukan sa tsarin matasa a ciki domin su taimake su, musamman ta ire-iren wannan ɓangaren, amma taimakon bai shiga inda ake buƙata. Wane mataki za ka ɗaukan ma ire-iren wannan abun don abin da kake so ya isa ya isa ga
Kamar yadda ka ji na ce ma, wannan YSO da ka gani, wani tsari ne wanda yau in na ɗauko wayata, duk wanda ya rijista a cikin wayata ma zan gan shi.
Ikon Allah.
Da garin da yake, da mazaɓar da yake, da runhar da yake, wannan duk cikin wannan jadawalin akwai shi a fom ɗin da za ka cika, wanda za a kai gare ka insha Allah.
Ikon Allah.
To ko da an gama da waɗannan da suka rijista, sauran matasa hukuma za ta zo da su, a ce kowa ya je ya rijista, ya faɗi wannan, ya cika wannan fom ɗin. Sai an gama da waɗanda suka cika kamin in zama shugaban ƙasa insha Allah. Sannan sai a zo a ce sauran 'yan Najeriya gaba ɗaya, duk wanda yake da buƙatar matsalar wani abu na ilimi ko na neman abun yi, ya cika wannan fom ɗin da za a yi ofis inda wannan na'ura za a ajiye ta. Duk ɗan Najeriya iyaka kawai kana zaman ka, za a buga, akwai namba wayar kowa. Za a zo a ce muna da mutane gari kaza, har rumfa fa akwai tsari, daga tsarin za ka rubuta ga jihar da kake, ga ƙaramin ko mulkin ka, ga mazaɓarka, ga runharka. To kaga kowa an san inda yake.
Gaskiya ne.
Insha Allahu za a ba tare da an zo ana raba kuɗi ana ba wani ba ba wani ko a ba wasu su kai ma wani ba. A'a, kai ne gwamnati za ta yi magana da kai kai tsaye, a ce ma ka je ka tsara abin da kake son kai, kuma a baka tallafin nan kai tsaye insha Allah.
Ta yanar gizo.
Ta yanar gizo insha Allah. Ba ma sai an ganka ba.
To masha Allah. To mun gode ƙwarai da gaske, Excellency. Kamun mu taho wurin wato ƙuduri ko kuma goronka ga al'umma, za mu so mu ji a wane nasaba gare ka wajen ganin cewa ka bunƙasa ko kuma ka kawo raguwar tsaro, rashin tsaro a ƙasar Najeriya.
Na farko, su jami'an tsaro za a tabbatar da cewa ana ba su albashi wanda ya wadace su. Za a san masu tsari. Yanzu kaga misali, in ka tafi ƙasar Habasha wadda ake kira Ethiopia, yawan su bai wuce miliyan 50 ba, amma 'yan sandan su fiye da miliyan 1.
Ikon Allah.
Amma a Najeriya muna da mutane miliyan 250, amma 'yan sandan mu ba su kai 500,000 ba.
Ikon Allah.
Kaga wannan ba abun ƙwarai ba ne.
Gaskiya ne.
Mun hi su arziki, mun hi su yawan mutane, mun hi su wadata. Don haka za a ɗauki 'yan sanda da jami'an tsaro wanda sun ka dace da yawan mu, kuma a ba su albashi wadatacce, a hito musu tsari da ko da su rayuwarsu ta salwanta, za a ba su iyalansu abin da za su ci gaba da gudanar rayuwarsu, wanda zai ƙara masu ƙarfin gwiwa na su je su hito su kare dukiyoyin mutane da rayukansu.
Masha Allah.
In aka hito da wannan tsari insha Allahu, kuma sauran al'umma su ko na hito da wannan tsari na yaƙi da talauci, kowa na abin da yake dama, su kansu aikin ma zai rage musu.
Gaskiya ne.
Don haka za jami'an tsaron mu insha Allahu za a ƙara yawan su, za a ƙara masu aminin karatu na tarbiyya, sannan za a jawo hankalinsu yawanci su gane cewa ibada ce suke yi, in musulmi ne dama, ko musulmi ne ko kirista.
Ikon Allah.
Mu ba mu da waɗanda ba su da addini a ƙasar nan da yawa, ko da akwai su kalilan ne. Don haka ina tabbata ma insha Allahu ta wannan fanni na yaƙi da talauci da jahilci da inganta rayuwar jami'an tsaro, za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske, Excellency Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura. To masu kallon mu, kun ji tsawon tattaunawa da muka yi da babban bakonmu a wannan zaure, kuma gashi ana gwada mana lokaci zai halinsa. To ranka ya daɗe, a gurguje za mu so mu ji menene goronka ga al'ummar Najeriya.
To, Ni na farko ina kira ga dukkan mu, ni kaina da sauran al'umma, cewa mu ji tsoron Allah subhanahu ta'ala. Da musulmi da kirista, kowa ya bi addinin sa yanda tsarin aƙida addinin shi ta zayyana mashi. To insha Allah za mu samu Allah tare da mu. Kuma insha Allah Allah zai riƙa mana, Allah zai ba mu nasara ga duk abin da muka tunkara. Babban matsalar ɗan adam shine kauce ma Allah, ya saba mashi. Idan aka kauce ma Allah, za a samu hushin Allah, kuma za a samu azabar Allah tun nan duniya. Don haka zan yi amfani da wannan dama in ƙara kira ga malamanmu na addinin Musulunci da Kirista da tashi tsaye, su su gyara da kansu, su ji tsoron Allah, sannan kuma su kira ga al'umma su tsoron Allah. Sannan shugabanni su hito da aƙida mai inganci, ya zama tun daga niyyarka kana nuhin Allah subhanahu ta'ala kake nuhi, zai taimaka maka insha Allah. In kai haka, to insha Allah za a samu walwala, kuma za a samu kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu Najeriya insha Allah.
To ta fuskar siyasa, menene goron ka ga magoya bayan ka?
Babban guri na, kamar yadda na ci goro na, shine ka wannan jajircewa da suke yi, ana ta cika fom ɗin famafai na YSO. To a ci gaba da watsa shi ƙauyuka ƙauyuka, ana cika, ana kawo, ana tura ta hannun na'ura, ana sa shi ga system, domin mutane suna ganin yawan da muke da su. Yanzu haka, kamar na faɗa maka, muna da fiye da miliyan 10. Muna sa ran insha Allah kayan ƙarshen wannan shekara an zarta miliyan 20 ko 30 Allah yadda.
To a ƙarshe mu so mu ji irin nasarorin da ita wannan ƙungiya ta YSO ta fara fuskanta ko take fuskanta a
Na gaya maka cewa yanzu haka muna da mutane fiye da miliyan 10, mambobin da na cika suka nuna su wannan mambobi ne, sun amince da wannan tafiya ta mu ta YSO. Kuma ƙungiyoyin da ake da su karuwa suke yi, sun zarta ƙungiya 500. Kowace ƙungiya ita ke asa askanta kuma tana rijista da kanta. Ƙarƙashin YSO ɗin za a ga akwai ƙungiyoyi iri daban-daban na mata da matasa wanda suke yin rijistar mambobi domin kai ga nasarar wannan tafiya tamu insha Allah.
To a ƙarshe, ƙalubale.
To ba wani ƙalubale illa yawanci kamar yadda ka faɗa, wasu suna zuwa suna cewa yanzu yanzu ne za a yi tallafi. To muna ta wayar da kan mutane cikin talabijin da rediyo cewa tallafi zai zo insha Allah a yi nasara. Amma ina yari mai ga kuɗin zai ba mutane a yanzu? Sannan ƙalubale na biyu shine suna sayar da famafamai ɗin da niyyar cewa da ai in ka sai fom ɗin ka cika, wani abu zai biyo baya. To muna nan shi ma an ɗauki matakai, ana ta wayar da kai, don akwai wani ƙauye da 'yan sanda suka kama wasu, sai da na yi musu magana aka sake su, aka ja kunnen su. Insha Allah hankali dai in Allah ya so mutane na fahimta wannan fom ɗin ana yi ne don abu biyu, kamar na ce, na farko nuna goyon baya, na biyu kuma Allah ya ba da nasara a sauƙa mu gwamnati hanyar da za ta isar da saƙo zuwa ga al'ummar Najeriya insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske, Excellency, da wannan gudunmuwa. Sai kuma wani lokaci wannan gidan TV zai ƙara tattaɓa ka domin jin abin da za ka ƙara, domin gaba tana da yawa.
To Na gode.
Mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, a madadin babban bakonmu, Sanata Excellency, babban dan siyasa, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura, babban jajirtacce namijin duniya akan harkokin siyasa. Mun gode ƙwarai da gaske, Excellency.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya, a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma.
Ku ji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce.
To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wanda ke yada shirye-shiryen shi a dukkan lahiyar Afirka da ma makwabtan ƙasashen Afirka. A madadin babban bakonmu Excellency, da kuma ni da na haɗa muku wannan shiri, da kuma dukkanin abokan aiki da suka tama shirin ya zo gare ku, ni Musbahu Abakar nake cewa mai na lafiya.
Ba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon.